أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. Amma ba da uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Har wala yau muna tattaunawa ko yin zance dangane da abin da ya shafi waɗannan kwanaki da kuma abin da ya faru a cikinsu, wato kwanakin 10 ga watan Muharram da kuma kisan gilla da aka yi wa iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai tambaya da takan zo a wannan fage, shine menene matsayin Imamu Husaini alaihi salam da ya zama har ya cancanci saboda kisansa, saboda kashe shi da aka yi, ya zama ana tunawa da shi tun daga wancan lokaci ɗin har ya zuwa yau, kuma har ya zuwa ranar hura ƙaho? Menene matsayinsa da ya zama ya cancanci wannan? Mutane sun kasu guda biyu a kallo da ake wa Imam Hussein alaihi salam. Akwai waɗanda suke kallonsa a matsayin jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kaɗai, wato babu wani abu ƙari akan wannan, wato shi jinin manzon Allah ne, babu wani abu ƙari akan wannan. Saboda haka irin waɗannan ko za su yi juyayi, to za su yi ne saboda taya manzon Allah juyayen abin da ya faru. Akwai kuma ɓangare guda waɗanda suke kallon Imam Hussein alaihi salam a matsayin jagora kuma hujjan Allah a ban ƙasa, wanda wajibi ne a yi masa biyayya, dole ne a yi masa biyayya a wannan lokaci ɗin, kuma shiryan mutane tana a hannunsa. Saboda haka akan wannan ne ake yin kuka, ake tunawa da shi, saboda ake kuma kallon girman wannan ɓanna da aka yi. So akan tabbatar da wannan ɓangare na biyu na cewa shi Imam Hussein alaihi salam ba wai jikan annabi ne kawai saboda shi jikan annabi ne ake yin kuka da tunawa da shi, a'a, saboda shi jagora ne wanda ya zama wajibi ga dukkan musulmi a wannan lokaci ɗin su yi masa biyayya. Amma sai zama daga ƙarshe wannan kisan gilla da kuma wannan aika-aika aka gudanar da ita a kansa. Shi ya sanya muminai ya zama sai suka tuna da wannan suke yin kuka, kuma suke yin baƙin cikin wannan, kuma suke Allah wadai da wannan aika-aika da waɗannan mutane suka yi. Saboda haka domin tabbatar da cewa Imam Hussein alaihi salam hujjan Allah ne a ban ƙasa, wajibi ne a yi masa biyayya, dole ne a bi shi a wannan lokaci ɗin, akwai buƙatar ya zama an kafa dalili domin waɗanda ba su sani ba. So amma kamin mu je kai tsaye kan dalilin, akwai buƙatar yin sharan fage, shine cewa a asalin zuwan ɗan adam a wannan duniya ɗin, kamar yadda bayani ya gabata, ya zo ne don gwaji. Bayan abin da ya faru lokacin halittar Nabiyullahi Adam alaihi salam tsakaninsa da Iblis, da abubuwan da suka faru na yi masa cin itaciya da yi masa sujada da sauransu, hatta kai ga daga ƙarshe Allah maɗaukakin sarki ya ambata cewa to za a sako da su a ita wannan duniya ɗin, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani, Suratul Baƙara, aya ta 38.
Tana cewa: "Qulna habitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun." Wato bayan wannan abubuwan da ya faru, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce masu sakko zuwa ga ita wannan ƙasa ɗin, wannan duniya ɗin. Sannan shiriya za ta zo. Duk wanda ya bi shiriya, to babu tsoro kuma babu damuwa tattare da shi. Ma'ana, bayan sako wannan duniya ɗin akwai shiriya. Mahallin shahid ɗin shine, a kowane lokaci zai zama na cewa akwai wanda Allah Maɗaukakin Sarki zai aiko a matsayin mai shiryar da mutane, sai zama shi ne mutane za su saurara kuma shi za su bi, shi ya isan musu da saƙon Allah, wanda ta hanyar shi za su samu tsira. Ta hanyar bayanan da yake masu za su samu tsira a gobe kiyama kenan, bayan an koma gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan shi wannan mai shiryarwa ɗin shi ne manzo. Wato ko da wani lokaci zama Allah ya aiko manzo, wanda shi ne ɗan saƙo wanda shari'a tana kasancewa a hannunsa. Kamar yadda aya take cewa a cikin Suratun Nisa, aya ta 164, "Rusulan mubashirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima." Yake cewa manzanni ne masu bishara kuma masu gargaɗi, domin kada ya kasance ga mutane suna da hujja ga Allah Maɗaukakin Sarki bayan saƙo, bayan su 'yan saƙo ɗin. Allah Maɗaukakin Sarki ya kasance maɗaukaki kuma mai hikima. Kenan aikin manzanni su ne su yi masu bishara ga waɗanda suka kasance sun bi saƙon da suka zo da shi kenan, sannan kuma su yi gargaɗi ga waɗanda suka kasance sun saba wannan saƙo ɗin. Wato akwai sakamako guda biyu: kyakkyawa ga waɗanda suka yi aiki mai kyau, suka yi biyayya, sannan kuma mummunan sakamako ga waɗanda suka saba. Wannan da kankin kan shi shine ainihin shari'a da manzanni suke zuwa da su, wato suna shiryar da mutane. To su waɗannan manzanni ɗin da Allah Maɗaukakin Sarki yake aikowa su ne 'yan saƙonsa masu shiryar da mutane, su nuna musu shirya. Sannan kowane lokaci akwai wanda zai tsayu da wannan aiki na shiryar da mutane, wanda wajibi ne lazim su bi shi, domin ya zama da cewa Allah yana da hujja akan mutane ɗin, ba za su ce bai aiko musu da mai shiryarwa ba. Kada ya zama suke da hujja akan Allah Maɗaukakin Sarki cewa ba aiko musu da ɗan saƙon da ya nuna musu shirya ba. To wani lokacin mai shiryar wannan yana kasancewa shine manzo da kansa, wani lokacin kuma ya zama ya ayyana wasiyansa domin ya ci gaba da wannan aiki na shiryar da mutane, saboda ba zamani ba zai kushe ba sai da mai shiryarwa ɗin. Kamar da muka sani cewa saƙo, aka ce ga saƙo, ga ɗan saƙo, to dole zai zama akwai saƙo. To shi kuma wannan ɗan saƙo ɗin, aikinsa, daga cikin aikinsa shine yi bayanin saƙon da ya zo da shi. To shi wasiyi, in aka ce ga annabi ya zo ya isar da saƙo, to in zai bar duniya yakan bar wannan saƙon da ya zo da shi, sai ya zama ya bar wanda zai ci gaba da yi wa mutane bayanin wannan saƙo ɗin. To sai zama yanzu wannan mai yin bayanin shi ne mai shiryarwa a bayan shi manzo ɗin, sai zama yanzu shi ne hujjan Allah akan mutane. Ko da shi ba manzo ba ne ba, amma da yawun wannan manzo ɗin ya zama yanzu shi ne shari'a take hannunsa, shi ne mutane za su koma samu shari'a. Kamar yadda aya take cewa a cikin Suratun Nahal: "Anzalna ilayka dhikra ma anzalna ilayka dhikra illa litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun." Wato ba mu aiko maka da ambato ba sai ka yi don ka yi masa bayanin abin da aka saukan musu, ko da sa yi tunani. Wannan yana tabbatar da aikin shi wannan ɗan saƙo ɗin, aikin manzo shine ya yi wa mutane bayanin saƙon da ya zo da shi. To.
To a nan wajen ne muke fahimtar aikin da wasiyan manzanni suke yi, wato waɗanda manzanni suke nasaba a bayan wafatinsu don su ci gaba da aikin yin bayanin. Su za su isar da saƙon, su yi bayanin shirya, sai zama bayan sun yi wafati za su ayyana wa mutane waɗanda za su ci gaba da yi musu bayani, saboda shi wannan bayanin a kowane zamani mutane suna buƙatar shi. To ko da annabi ya tafi, tunda saƙon na nan, zai zama akwai buƙatar ya zama akwai wanda zai ci gaba da yin bayanin wannan saƙo ɗin. To a nan wajen ne ake fahimtar rawar da wasiyan annabi ke takawa, ko kuma aikin da wasiyan annabi yake yi bayan wafatin annabi ɗin. Shi yana yin aikin ci gaba da bayanin saƙon da manzo ya zo da shi. Saboda haka shi ba a wannan lokaci ɗin yana zama shi ne hujja Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan al'umma ɗin a zamaninsa. Saboda haka wannan shi ne dalili da hujja da take tabbatar da cewa wasiyan annabi shi ma hujja ne, kuma wajibi ne a yi masa biyayya kamar yadda za a yi wa annabi biyayya, saboda aikinsa shine shiryar da mutane, kamar yadda aikin annabi shine shiryar da mutane kuma da yawan annabi ɗin. Saboda haka da wannan dalilin ne yake tabbata cewa wajibi ne a yi wa wasiyan annabi biyayya. Insha Allah a bayani na gaba za mu bayanin inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar da cewa waɗannan wasiyalifofin nasa, 'yan gidansa, su za a yi biyayya gare su don a samu tsira, wanda Imam Hussein alaihi salam yana cikinsa a lokacinsa. Insha Allah a muhadara ta gaba, a bayani na gaba, za mu kawo dalilai da hujjoji akan wannan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin.